Ba shawu, gaskiya sakin fuskar da kake wannan yare yayi yawa wallahi. Asali na duk wanda ya miƙo ma hannu cire shi kake, amma ita sai ka bari har ta yamma da dula.
Ai ni ɗin ta musamman ce a gurin shi. Yau dai ga sabuwar kyauta na kawo maka.
Gaskiya na ji daɗin wannan kyauta. Ina so ki gaya min ni kuma wace kyauta zan baki.
Ni kawai so nake ka bani tarihin rayuwarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san wannan maganar za ta sa ka zubar da hawaye ba.
Kar ki damu. Ya zama dole ne in zubar da hawaye a duk lokacin da na tuna da rayuwata ta baya. Zan gaya miki dalilin da ya sa na shiga wannan hali. Sunana Yusuf, wanda rayuwar wani ƙaramin ƙauye ta dogara da ni. Wannan shine ƙauyenmu, wato inda na yi rayuwa. Na kasance maraya tun ina yaro, na rasa iyayena. Sai ƙanwata guda ɗaya wadda ita kaɗai ta rage mun. Allah ya albarkaci wannan gari da ƙasa ta noma. Sannan gari ne mai son zaman lafiya da haɗin kai. Na kasance ina ba wannan gari gudunmawa ta hanyar koyar da ƙananan yara karatu, ma'ana ilimi wanda zai zama garkuwa a gare su. Hakan ya sa nake da mutunci a idon kowa da ke wannan gari. Kafin faruwar wani babban al'amari.
Burina, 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 burina.
Cikakken mutum abin alfahari, abin girmamawa shine ya kasance mai kima da kuma daraja a idanun al'umma. Tabbas na cancanci haka a idanun dukkanin al'umman da suke wannan gari, yayin da nake samun girmamawa daga manya zuwa ƙanana.
Yusuf, ina wuni?
Nutsuwa da cikakkiyar kamala ta ƙara zama a al'adarka yayin da kake samun wannan girmamawa daga manya zuwa ƙanana.
Ah, mai karamci.
Ya Yusuf, ina kwana?
Lafiya lau mai karamci. Ya karatu?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Na san aikenka akai, saboda haka kar ka jima, kai maza ka dawo kaji? Kar ka jima.
Yusuf.
Hakanan dai wani lokaci za a tunkare ni da bayani na wata matsala da take faruwa domin in magance ta cikin hikima da kuma ƙwarewa.
Na san kai kaɗai ne za ka iya mana maganin matsalar nan a wannan ƙauyen.
Me faru?
Akwai ɗaya daga cikin yaran Alhaji Tahir ya shigo cikin ƙauyen nan yana sayarwa da mutane ƙwayoyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙwayoyi fa?
Ai ba ma iya ƙwayoyi ba, har da tabobi yake haɗawa yana siyarwa.
Alhaji Tahir mutum mai haɗari sannan mai fuska biyu. Yana taimakon ƙauye ta wani fanni sannan yana cutar da ƙauye ta wani fanni. Ni kam ina iya bakin ƙoƙarina domin kawar da duk wata ɓarna da yake ƙoƙarin shigarwa cikin wannan ƙauye.
Burina, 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 fansa kanki.
A aka yi ne?
Ayya na gari da.
Wallahi gaba ɗaya garin ne yayi rumfa ne mai gida. Amma gobe idan na zo sai mu haɗe.
Kai, ba wata rumfa fa, kayan nan sai a hankali fa.
Kawai gobe idan na shigo sai mu haɗe. Zan cika ma.
To shikenan, ba damuwa. Fa kawon kuɗi na. In baka kawon kuɗi na ba fa zan ma raunin kuɗi na.
Kasancewar tunkarar mutane irin waɗannan akwai haɗari, amma ba na shayin tunkararsu duk domin in kawo wa wannan ƙauye ci gaba mai amfani.
Kai malam. Haba malam, ya za ka zo cikin unguwa tsakiyar gari ka dinga sayarwa da mutane wiwi da ƙwaya? Wannan ya dace?
Kai, waye kai? Iyakan ka gani baka ga gangar jikin ba ne? Kana mana shouting muna cikin business ɗinmu.
Ok, waye ni?
Waye kai?
Ni ba kowa ba ne ba, amma mutum ne mai muhimmanci. Ni malamin makaranta ne, kuma ina koyar da yara ilimin da idan sun taso ba za su lalace kamar yadda ka lalace ba.
Ilimi? Ilimin me? To gashi ni ban yi karatun ba, gashi ina business ɗina kuma ina jujjuya kuɗina. Kai ya aka yi ne?
Dole ka ce ilimin me? Tunda kai baka yi ilimin ba, baka sanya daɗin sa yake da muhimmancin sa ba. Ƙarshe gashi ka ƙare a sai da ƙwaya da wiwi. Shine alfaharin da zaka yi ko?
Kai fita. Mai gidanmu shi yake riƙe da ƙauyen nan, shi yake ba da taki a yi noma a garin nan.
Ok, haka ne? To tabbas muddin idan baka tashi ka bar wurin nan ba, wallahi sai na kira maka 'yan sanda.
Walawa?
Ƙwarai da gaske. Eh, 'yan sanda zan kira maka.
Zan bar nan, amma ka sani duk inda muka haɗu da kai sai na yi ma lamban maganan nan.
Naji.
Na san komai zai iya faruwa, domin babban ganganci ne ka taro wa kanka abin da ka san ya fi ƙarfin kanka. Amma hakan sam baya damuna, domin duk mai ƙoƙarin taimako Allah yana tare da shi da kuma zuciyarsa.
Kana gani ko? Ka gani? To sai kai haka. Yi mu gani. Wanke hannunka. Ya kamata ka iya. To. Yawwa, to in kai sau uku sai ka kuma kuskure bakinka.
Kasancewar kowane ɗan adam yana haɗuwa da ƙaddararsa ta fanni daban-daban. Ni kam ga tawa ƙaddarar ta bayyana. Wannan ita ce Khadija, wadda wannan labari ya karkata a kanta gaba ɗaya. Domin sanin abin da ta aikata, mu je zuwa cikin wannan labari.
Bawan Allah, ina son magana da kai.
Ya Allah, a tunanin na ai sallama ya kamata ki idan ke musulma ce ko?
Eh, share kawai. Abin da ya kawo ni shine ina ganin taimakon da kake ma 'yan ƙauyen nan, kana sa su farin ciki, kana taimakon su dai. To amma kai me riban ka ciki?
Ba na son wata riba, in dai har farin cikin zai shiga ransu kuma su ƙaru da ni ta fannoni daban-daban.
Ok. To in ba za ka damu ba, ina da wani aiki wanda zan dinga biyan ka. In kana buƙata, sai in dinga biyan ka.
Lala ki yi haƙuri, ba na son wani taimako daga wurinki. In dai wannan magana ce ta kaki ma, ya isa, na gode, za ki iya tafiya.
Taimakon ka fa na ce zan yi.
Kina ji? Ki je kawai, ba na son wani taimako daga wurinki.
Idan ba ki tafi ba, mu bari mu baki wurin.
Tabbas masu iya magana sun ce, da na sani ƙeya ce. Idan da na san abin da zai faru, to da gudun fanfalaki zan yi domin gujewa inda take.
Ya ke sarauniyarmu, na ga wancan awon igiyar bai faɗa tarkonmu ba, kar ki damu, za mu sake sabon hiri.
Burina, burina, burina.
Ku ciro littattafanku za mu fara karatu.
Burina, burina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Su'al. Man rabbuka?
Wane ne Ubangijinka?
Jawab.
Amsa.
Rabbi Allahu allazi khalaqani.
Ubangijina shine wanda ya halicce ni.
Wa rabbani.
Ya raine ni.
Bi ni'amihi.
Da ni'imominsa.
Kai baka jin magana. Ana karatu kana gengedi? Zan sa ka a ranar wallahi ka kama kunnanka. Ah, ku dinga mai da hankali mana. Ha. Bayani akan alwalar da muka koya muku jiya, wasu in za su yi alwala, wai sai su fara kuskure baki. Ta yana ga muku ana fara ta baki? Hannu za ku fara wankewa, kun fahimta? Kun gane? A takabir.
Allahu Akbar.
Insha Allah. Ana da yanzu zan je sai a ci gaba da musu tarjuma.
Burina, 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 burina.
Ba na so.
Haba baby.
Calm down kamar yaya? Kin ce akwai wanda zaki ɗora ma wannan cikin. Har yanzu na ji ki shiru. Ko so kike cikin ya bayyana ne mahaifinki ya gani ya ce asabar? Kin san ba na son hakan.
Ko kaɗan, ka san dole sai na je na samu nutsatsen mutum. Ba zan je in samu irin garabta ka in ce shi ya mun ba.
Okay.
So akwai wani ƙauye, na samu wani mutum. So kuma ƙauyen yana ƙarƙashin babana ne. Idan na ce shi ne ya min wannan cikin, za a yadda.
To ta yaya za ki shiga jikin shi har ki ɗora mishi ya amince?
Wannan shi ya fi komai sauƙi. Already na riga na shiga jikinsa.
Yawwa. Yana da kyau ki sauri ki kammala aikin. Ni kuma daga baya sai in ji da shi. In ya so kin ga bayan kin haifi cikin dama ɗana ne sai in anshi abuna. Nice one. Kin ga yanzu na sha ai.
Ni zan baka.
To, bani.
Kai, gaskiya kana da ƙira. Kai, gaskiya ƙirar ka ta haɗu.
Ina son ki. Ta yi mun. Tabbas ta yi mun.
Ku shirya! Sabo, kuma zazzafan kafce.
Zagayya, Me yasa mutanen Biru bai suke neman ki?
Ni ba mace bace ba, kuma a macen ma haɗaɗɗiya.
Ga wani can yana zaune da ita. Ko kamar rashin yana zuwa. Me alaka ka da ita? Masoyinta ne.
Abun kamar wani albara.
Muleka India.
Ni ne Deva nake magana. A to, ni ne Deva. Rajamouli ne.
Kai, gaskiya wannan ɗauka ta yi.
Zuwa abokina. Kai, ni ba abokinka ba ne.
Hakika wannan kafce kafcen da kuke gani na Muleka India.
ya sha bamban da irin Daga Algaita Top Studio. Kai. Ku kama ta ma.
Ni ba faɗa nake so ba, ni kai nake so. Kai kaɗai.
Me wannan kuma? Naka ne. Kai.
Oh, to yi kenan sai an taya waƙa.
Muleka India.
Karsashi TV yi masa kwanta domin shege wannan zazzafan kafce.
Kada ku manta ku yi mana subscribe
a kafta.
Burina,
Ina jin ka. Na ji ka ce kana son magana da ni.
Wato bawan Allah, wani farin munafunci na kama fat. Ita waccan yarinya da take bibiyar ka, kake nema ka yi kanka, baka san wace ce ita a garin nan ba ne ba. Babanta wani baƙin kuɗi ne da hi. Ka yadda ka ba ta haɗin kai, ku yi soyayya ko da na kwana ɗaya ne.
Kai da Allah saurara.
Wato baka fahimci.
Kai mun shiru. Ba na buƙatar kuɗinta da na babanta. Saboda haka ka ji.
Oke, shikenan. Amma da ka fi wa mu. Billahi lazi sai ka san wane ne ni a garin nan. Sai na ƙulla ma tugu da ɗiya, billahi lazi. In ba sai na ƙulla ma tugu da ɗiya ba, Allah iyan madani. Ba komai.
Ina wace irin rayuwa ce. Gaskiya muna matuƙar godiya da wannan aikin alkhairin da kika yi.
Don wannan sai an min wani godiya?
Ya cancanta a miki godiya mana. Domin babban nasara ce Allah ya hore maka kuma ka ji ƙan yara ta hanyar ba su wani abu da za su ci su yi farin ciki.
Haka ne. Gaskiya na gode sosai.
Godiya da me kuma?
Domin ka sanar da ni adadin ladan da ake samu ta dalilin ciyar da ƙananan yara.
Me sunan baiwar Allah?
Nana Khadija.
Khadija kenan. To ni sunana Yusuf.
Malam Yusuf kenan.
A'a, ke ma malam zaki ce kamar da yara suke faɗa?
Eh mana, to ai ba laifi ba ne.
To, kira na hakan wani lokacin, wani lokacin kuma sai ki ce Yusuf ɗin.
To shikenan.
Burina,
Burina, burina, burina.
Cibiyar magani mai inganci.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washifa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin Musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne. Domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna." Ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa wanda ake kira da fibroid da kuma wanda ƙirjinsu ya zube. Wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna Mai Dani Budurwa daga cibiyar Afuwa Washifa, cibiya ɗaya tilo da babu kamarta gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki don faranta wa mai gida don kyautatuwar aure. Ƙwarai kuma mun sami yabo daga gurare daban-daban daga sassa iri-iri wanda suke kiranmu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afuwa Washifa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i. Ma'ana Wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya tak ka aikata shi yana haifar da wa'innan matsaloli. Masu cutar sikila, sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar Afuwa Washifa a Ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa, daidai layin Dagaci, plazan da take kan kwana, shago mai namba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci.
Algaita Dub Studio.
Shin kana muradin ka ceci ran babanka? Idan har ka ci wannan gasar, miliyan 20 ɗin da kake nema, ni zan baka.
Ku shirya!
Waye kai? Raj, ko kuma ka ce Racha, ƙaramin mutum sai babban kasar. Kawu, ni kaina ban san a ina ne ko kuma yaushe na haɗu da yarka ba, amma ta yi min.
Muleka India.
Kenan idan mace ta ƙi son ka zaka watsa mata ruwan batir ne a fuska ko yanka wuyanta zaka yi a cikin aji. Gaya min daga saman bene zaka jefo ta?
Ka zo don ka raina min hankali ne?
To me? Ko shela zaki wa duniya?
Ai ni bana magana da mutane akan ƙananun abubuwa irin haka.
Waye a cikin ku yake so ya fara mutuwa?
Wallahi na ji daɗi tun da kowa ko kin fahimta.
Za ka shigo gidanmu ka ce kana so na iye?
Shakka babu, ba kuma shiga zan yi kamar ɓarawo ba. Ƙofar gaba zan buge in shiga kamar jarumi, zan buge masu gadin kamar damusa ɗaya bayan ɗaya.
Daga Algaita Dub Studio.
Kai, ina kake dan babanka? Ba a zaga mun baba a zauna lafiya, kuma kowaye mutum zan iya kashe shi. Kafin rana yau ta sauka sai na kashe ka, ni kuma na ƙara maka har zuwa asubancin gobe. Kai, kai.
Muleka India.
Daga Chicago akwai wani rangila sarkin koyi da rawa yana nan zuwa. Wa ko ka zo ɗauka?
Kai muka zo ɗauka ka gani.
Mene? Ka ce kana son yar aiki? Kai haƙuri, bana aiki a ɗakin tuzurai.
To amma me yasa ba za ki yi aiki wa tuzurai ba?
To ka taɓa ganin inda aka ba kura ajiyar nama?
Muleka India.
Daga Algaita Dub Studio.